Gashi gwamnan Central Bank, wato Godwin Emefiele, ya fara amai, ya fara tona asirin abubuwan da suke faruwa dangane da badakalar kuɗi da aka yi. DHL, dandalin Hausa labarai, ta sha mai kawo muku sayyan labarai, ba makon mu sai da zakara. DHL, ku danna mana subscribe, ku danna mana alaman ƙararrawa kamar haka, a saurara. Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News TV, tasha mai kawo muku sahihan labarai, ba makon mu sai da zakara kamar yadda kuka sani. Yau dangane da Emefiele, Godwin Emefiele, gwamnan Central Bank, wanda ya yi badakalar kuɗi wadda shugaban ƙasa mai ci wadda ake kira Bola Ahmed Tinubu ya saukar da shi, har ya sa a tsare shi dangane da wasu irin kuɗaɗe da suka ɓata a cikin CBN, wato babban banki na jihar na Najeriya baki ɗaya. Godwin Emefiele dai ya kasance shine gwamnan Central Bank wanda ya fi kowane gwamna daɗewa a kan mukami, wanda har lokacin sa na ritaya ya yi amma ba a saukar da shi ba, tun zamanin Goodluck har ya zo zamanin Baba Buhari. To, akwai kuɗaɗe da aka samu an yi badakalarsu dangane da canjin kuɗi da wasu abubuwa. Emefiele dai, kamar yadda ya zo mana a majiya mai ƙarfi cewa akwai bankuna, yana da account account har ya kai guda takwas, wadda wasu kuma aka kawo cewa account ɗin ya kai guda 20, wadda kowane account yana ɗauke da not less than 100 billion naira, wato babu account ɗin da yake ɗauke da ƙasa da biliyan 100 na naira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, Godwin Emefiele ya fara tona asiri, ya fara faɗan sunan manya-manyan mutane na Najeriya wadda da su aka haɗa aka yi wannan badakalar kuɗi. Ya faɗa kuma ya ce hadda masaniyar Baba Buhari, wato shugaban ƙasa, yana da masaniya dangane da wannan badakalar kuɗi da aka yi. Bola Ahmed Tinubu dai ya tsare shi, ya ce duk wanda ya ci kuɗin talakawa, insha Allah sai ya yi amansa, koma wane ne. To, Godwin Emefiele dai ya fara jin matsi, ya fara faɗan abubuwa da yawa. Ya yi amai dai, ya faɗa, ya ce akwai gwamnan Zamfara, sannan kuma ya faɗa cewa Baba Buhari yana da masaniya dangane da abin da ya faru. Jami'an tsaro na EFCC sun ci gaba da binciken Godwin Emefiele dangane da irin kuɗaɗen da aka yi badakala da su, dangane da canjin kuɗi da aka yi, aka ce za a canja kuɗi, za a yi printing ɗin kuɗi, a canja musu kala. Wannan kuɗaɗe an cire maƙudan kuɗi a Central Bank da EFCC suka bincika, sannan kuma an yi sababbin kuɗi wanda ba su kai adadin wannan kuɗi ba. Da ake binciken wannan Godwin Emefiele, aka yi masa tambayoyi ya aka yi haka, ya ce a tambayi shugaban ƙasa, baya da ansa sai shugaban ƙasa. Ha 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 ha, kun ji badakala nawa. To, mai sauraro, ka ji badakalar da take faruwa a ƙasar ka a cikin babban bankin Najeriya. So mai sauraro, muna so ka gaya mana ra'ayinka dangane da abin da Godwin Emefiele ya faɗa, shin gaskiya ne ko a'a? Mun gode da sauraron mu da kuka yi, kada ku manta da mu. Mai sauraro, domin samun cikakkun rahotanni ko kuma irin abubuwan da suke faruwa a Najeriya, ya kamata ka biyo mu a channel namu DHL Hausa News TV, ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa.